وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu dama mun sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka, mai masallacin ke sala a nan garin Misau, a yammacin yau Talata, 3 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 7, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Mun haɗu don ci gaba da karatu da muka saba gabatarwa a wannan wuri a duk irin wannan rana a cikin littafin babban malami Sheikh Al-Allama Abdulrahman bin Nasir Al-Sa'di, littafi mai suna Al-Haqq Al-Wadih Al-Mubin fi sharh Tauhid Al-Anbiya wal Mursalin. Kamar yadda aka sani, asali littafin malamin ya ɗauko wani fasali ne a cikin littafin al-Imam Ibn al-Qayyim, littafinsa Al-Kafiyatu Shafi'a, Al-Kafiyatu Shafiya, wato ƙasidar nuniya, wacce a cikin ta yi bayanin aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a, musamman a babin sifofin Allah Maɗaukakin sarki da sunayensa. Bayan al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin nasa ya ambaci hanyoyin 'yan bid'a a babin siffofin Allah da sunayensa, to shine sai ya ƙulla fasali don bayanin tauhidin annabawa da manzanni. Don haka wannan fasali shine Sheikh Al-Allama Ibn Sa'di ya ɗauko yin sharhi a cikin wannan littafi nasa mai suna Al-Haqqul Wadihul Mubin. To a karatunmu da ya gabata, shine karatu na farko bayan watan azumi da watan sallan azumi da kuma layya gaba ɗaya. Karatunmu da ya gabata shine karatu na farko. Mun yi ƙoƙarin bita, muraja'a, ta hanyar karanta baituka ɗin da sanin ma'anoninsu gwargwadon yadda muka karanta a baya, muka karanta sharhinsu daga wannan littafi. Da mun ga cewa malamin, wato Ibn al-Qayyim kenan, ya kasa tauhidi kashi biyu. Akwai at-tauhidul qawli da kuma at-tauhidul amali. Tauhidi na ƙauli, na magana ko na zance, da kuma tauhidi na aiki. Tauhidi na aiki shi ya jinkirta shi sai can gaba a ƙarshe zai ambata mana shi. Sai ya fara bayani akan at-tauhidul qawli, tauhidi na ƙauli, na magana, wanda ake faɗa a faɗa da baki. Shine ya nuna mana cewa shi ma wannan na ƙaulin ya kasu kashi biyu. Ya kasu kashi biyu. Akwai tauhidi na ƙauli wanda ake tabbatar da shi ma Allah Maɗaukakin sarki. Akwai kuma tauhidi na ƙauli wanda ake kore shi ga Allah Maɗaukakin sarki. Akwai na tabbatarwa, akwai na korewa. To sai ya fara ɗaukan na korewa, wato abubuwa da za a kore su ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma kore sun tauhidi ne. Kore sun tauhidi ne. To sai ya ce korewan tauhidin, korewan ma shi ma ya kasu kashi biyu. Akwai Kore abubuwan da suke haɗe da zatin Allah Maɗaukakin sarki da kuma kore abubuwan da suke rabe da zatin Allah Maɗaukakin sarki. Abubuwa ne waɗanda ya wajaba mu kore su ga Allah Maɗaukakin sarki, amma a rabe suke da zatin Allah. Su ne waɗanda karatunmu na ƙarshe-ƙarshe ya tsaya a kansu. Mun ga inda Allah Maɗaukakin sarki ya kore ma kansa, wato abokin tarayya a cikin mulki. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki shi ya mallaki kowa da komai. Allah ya kore ma kansa abokin tarayya cikin mulki. Sannan ya kore ma kansa mataimaki, mana wanda ya taimake shi wajen halittar halittu da gudanar da ita. Allah ya kore ma kansa. Sa'annan Allah Madaukakin sarki ya kore ma kansa mai yin ceto ba tare da izininsa ba. Ma'ana saboda cikan mulkin Allah Madaukakin sarki yasa babu wanda ya isa ya ceto sai da izininsa. Allah ya kore ma kansa wato mai ceto ba tare da izininsa ba. Sa'annan Allah ya kore ma kansa ɗa, ya kore ma kansa mata. Allah madaukakin sarki ba shi da mace, wajibi ne mu kore ma Allah ba shi da mace, shi yasa ya kore ma kansa. Ba shi da ɗa, ya kore ma kansa. Duka irin waɗannan da mun karanta su a baya tare da dalilansu, za mu ga abubuwa ne waɗanda suke rabe, suna rabe ne da zatin Allah, ma'ana ba a tsaye suke da zatin Allah ba. Ma'ana ba siffofi ne waɗanda suke tsaye a zatin Allah ba. Kuma daman asali zatin Allah Maɗaukakin sarki ta tsarkaka da ta siffantu da waɗannan ɗin. To ma'ana dai, amma abun nufi a wajen bayani a fahimci cewa waɗannan ɗin siffofi ne na tawaya, amma waɗanda suke a rabe suke. In an kalli waɗanda suke za su iya, in an siffanta abu da su ko in an siffanta mutum da su, to za su iya zamowa ne a zatinsa. To su ne waɗanda za mu ci gaba da karatu a kansu. Shi ne Malam Ibn al-Qayyim a cikin ƙasidar tasa ya ce, wal awwalu tanzihu lirrahmani an wasfil uyubi wa kulli dhi nuqsani kal mauti wal i'ya'i wat ta'bi alladhi yanfi iqtidar al khaliq ad-dayyan wan nawmi was sinati allati hiya asluhu wa uzubi shay'in anhu fil akwani. To, cikin waɗannan baituka guda uku, Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi kashi na biyu ne na abubuwan da ake kore ma Allah Maɗaukakin sarki. Ya ambaci kashi na biyu, amma asali a jerin nasa shine kashi na farko. Shi yasa ya ce wal awwalu, na farko. Yawa, idan an tuna a baitukan da suka gabaci waɗannan, farko cewa yayi a baitin farko cewa yayi salbun limuttasilin wa munfasilin huma nau'ani ma'rufani amma Thani. Ya ambaci nau'o'in asal, wato korewa, nau'o'in siffofin da ake kore ma Allah madaukakin sarki. Sai ya ce salbun limuttasilin, kore siffofi waɗanda suke a haɗe, wanda suke kasancewa a sade da zati, wa munfasilin, da kuma wanda suke rabe. Don haka na farko shine waɗanda suke haɗe da zati, na biyu kuma su ne waɗanda suke a rabe. Ma'ana abun nufi, waɗanda suke haɗe da zati su ne waɗanda ba a iya samun su dole sai dai a tare da zati. Ma'ana ba siffofi ne wanda za su iya tsayuwa da kansu ba, amma siffofi waɗanda suke munfasilai, waɗanda suke rabe, Su waɗannan za su iya cin gashin kansu, su iya tsayawa da kansu. Su ne kamar wanda ya ambata mana. Allah kore ma kansa ɗa, ya kore ma kansa mata, ya kore ma kansa abokin tarayya. Duk waɗannan abubuwa ne da za mu iya ganin su su ci gashin kansu. Ba dole sai sun ɗamfaru, sun mannu, sun tsaya a cikin wani abu ba. To a nan in mun duba za mu ga muttasil ya fara ambata, sai munfasil, ma'ana waɗanda suke haɗe sai waɗanda suke rabe. Ya ce huma nau'ani ma'arufani, sai ya ce amma Thani, sai ya fara da na biyu, wato su ne waɗanda suke, su ne munfasil ɗin kenan, su ne ya ambace su: salbu shariki ma'a zahiri ma'a shafi'i biduni idnil khaliq ad-dayyani, wa kadhaka salbu zawji wal waladi alladhi nasabu ilayhi abidu sulbani, baitukan da muka gama karantawa. To shine a nan sai ya ce mana wal awwal, na farko, ya ambaci na biyun yayi bayanin sa, to sai ya dawo kan na farkon, sai ya ce wal awwalu tanzihu lirrahmani. Na farkon, wato na farko daga cikin nau'o'in siffofin da ake kore su ga Allah madaukakin sarki, na farkon su shine at-tanzihu lirrahmani, wato shine tsarkake Ubangiji mai rahama, tsarkake Allah mai rahama. Wanne ne na farkon? Su ne salbul limuttasilin, wannan su ne na farkon. Na biyu kuma shine salbul limunfasilin. Muttasil su ne na farkon, munfasil su ne na biyu. Na biyun ya riga da ya gama mana bayanin su. To shine ya dawo kan na farkon, wato su ne siffofin da suke ba sa tsayuwa da kansu, dole sai dai a gansu a jikin zati. To su ne zai ambata mana su, wanda kuma wajibi ne mu tsarkake Allah mai rahama daga irin waɗannan siffofi. Shine ce wal awwalu tanzihu lirrahmani, na farkon, nau'i na farkon shine tsarkake Allah mai rahama an wasfil uyubi, daga siffanta shi da aibobi. Dukkan aibi dole ne a kore su daga Allah madaukakin sarki, a tsarkake shi daga gare su. Wa kulli dhi nuqsani, da kuma tsarkake shi daga dukkan wata sifa wacce take ta tawaya. Duk wata sifar tawaya wacce za ta iya tsayuwa ko kuma wacce ba ta iya tsayuwa da kanta sai ta mannu ta haɗu da jikin wani, to za a kore ta ga Allah Maɗaukakin sarki. Waɗanne ne irin waɗannan siffofi? Shine ya ce kalmauti, kamar mutuwa. Ai in mun duba za mu ga mutuwa, kamar yadda suke faɗa a yaren ilmul kalam, mutuwa aradu ce. Mutuwa aradu ce, ma'ana sifa ce wacce ba ta iya tsayuwa da kanta sai dai a jikin abu, sai dai a jikin abu. Ma'ana ba za ka ga mutuwa ita kaɗanta ga ta nan ba, a'a, sai dai idan ta shiga jikin mutum, idan ta tabbata a jikinsa shikenan sai a ce mutumin ya mutu. Don haka sifa ce wacce take arzu ce, wacce take hala ce, hali ne, yanayi ne. Za ce wane ayyana ya mutu, wato ya zan ba shi da rayuwa. To ta wannan fiskan ne shi yasa ya kira shi da muttasil. Muttasil ma'ana sifofi ne waɗanda ba sa tsayuwa da kansu, dole suna jikin wato masu shi ne. Dole siffofi ne waɗanda suke tsayuwa a jikin masu shi. Yawwa, shi yasa mana ya ce kalmauti, kamar mutuwa. Mutuwa sifa ce ta naƙasa, ta tawaya, don saboda tana nuna cewa wannan rayayyen da ya mutu rayuwarsa ba cikakkiya ba ce. Rayuwarsa ba cikakkiya ba ce. Duk wanda zai mutu to rayuwarsa ba cikakkiya ba ce. Alhali Allah Maɗaukakin sarki kuma rayayye ne, ya siffanta da siffar rayuwa, cikakkiyar rayuwa. Don haka babu mutuwa a tare da ita. Wali i'ya'i, Da kuma gazawa ko gajiya. Wannan sifa ita ma sifa ce wacce ba ta tsayuwa akan da kafanta da kafafunta. A'a, sifa ce wacce take jikin abubuwa waɗanda suka siffantu da ita. Iya, wato gazawa, wata'ab da gajiya. Gajiya, mutum ya yi aiki ya gaji, ya yi aikin wahala ya gaji. To duka waɗannan siffofin siffofi ne waɗanda suke na naƙasa, siffofi ne na tawaya. Saboda haka wajibi ne mu kore su ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce allazi yanfi iqtidar al-khaliq ad-dayyan. Waɗannan siffofi, mutuwa da iya, gazawa, wa ta'ab da gajiya, kowannensu yanfi iqtidar al-khaliq, yana kore ikon Allah mahalicci, addayyan mai hisabi. Wato idan aka siffanta Allah madaukakin sarki da gajiya ko gazawa, to zai zama an kore ma Allah siffarsa ta ƙudura, cikakkiyar ƙudura, wato siffar iko. To wannan yasa dole ne, wajibi ne a kore su ga Allah madaukakin sarki. Yace wan naumi, da kuma bacci, da kuma sifar bacci. Yau ai bacci ma sifa ce wacce take bijirowa a jikin waɗanda suke da wannan sifa ɗin, kamar mutane. Yau ba wai sifa ce wacce za a ganta munfasila ba, a'a, sifa ce wacce take muttasila. Wasina, da kuma gyangyaɗi, bacci da gyangyaɗi, duka waɗannan siffofi ne na aibi, siffofi ne na tawaya waɗanda ya wajaba a kore su ga Allah Maɗaukakin sarki. Yace wasinatin lati hiya asluhu, da gyangyaɗi allati hiya asluhu, wacce ita ce tushen baccin. Yawa, ai farko mutum ya jin bacci da gyangyaɗi zai fara, daga baya baccin ya zo shi. Shine ma'anan wasinatin lati hiya asluhu, da gyangyaɗi wacce ita ce asluhu, tushen baccin. Gyangyaɗi ne yake fara zuwa sai bacci yanzu. Ya ce wa uzubi shay'in anhu, da kuma wato gagaran wani abu gare shi. A ce yau ganan wani abu ya gagare shi, ya gagari Allah Maɗaukakin sarki. Wannan abun kuwa fil akwani, a cikin dukkanin halitta, fil kaun, cikin dukkanin duniyoyi, cikin dukkanin halittu, ƙasa da sammai dukansu, wai a ce akwai wani abu wanda zai gagari Allah Maɗaukakin sarki. A wannan aibi ce, wannan sifa ce ta aibi, sifa ce ta naƙasa wacce ta wajaba a tsarkake Allah Maɗaukakin sarki daga gare ta. Waɗannan siffofi da ya ambata mana su ne misalan irin wato siffofi na tawaya da aibi waɗanda ya wajaba mu tsarkake Allah Maɗaukakin sarki daga gare su. Tsarkake su ko tsarkake Allah Maɗaukakin sarki daga waɗannan siffofi da makamantansu yana daga cikin tauhidin annabawa da manzanni. Yana daga cikin tauhidin annabawa da manzanni. Da haka a nan ya ambata mana siffofin na ƙasa guda shida. Almautu, mutuwa, wal iya, da gazawa, wa ta'ab, da gajiya, wan nawmu, da bacci, was sinatu, da gyangyaɗi, da kuma wal uzub, da kuma wato gagara, ce ya gazawa, a ce wani abu ya gagari Allah Maɗaukakin sarki. To, waɗannan su ne baituka. Sai Malam Ibnu Sa'adi ya fara sharhinsu ya ce, Hadha al-qismul awwal min qismai salb.
Yace hadal qismul awwal, wannan shine kashi na farko, min qismai salbil manfi anillahi, daga wato kaso guda biyu na korewa waɗanda ake na siffofi na korewa waɗanda ake kore su ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine kaso na farkon, wato shine salbul limuttasilin da ya fara ambata, sai da ya ambace shi kafin sai ya ce wa munfasilin, sai ya ambaci munfasil. To wannan ya yi bayanin al-munfasil a baya, yanzu kuma ya koma kan na farkon, wato shine wato salbul limuttasilin, wato siffofin da idan mai su suna kasancewa ne a tare da zatinsa, a tsaye da zatinsa. To dole ne mu kore su ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda kamalar Allah Maɗaukakin sarki, saboda kamalar siffofinsa. Yau Allah yana da siffar rayuwa, kuma cikakkiyar rayuwa ce, don haka rayuwa ce wacce babu mutuwa a cikinta, babu mutuwa a tare da ita. Don haka dole mu kore ma Allah sifar mutuwa, don sifa ce ta naƙasa. Sa'annan Allah madaukakin sarki rayayye ne, tsayayye ne, ƙayyumun ne. Don haka dole mu kore masa sifar bacci da gyangyaɗi, don saboda waɗannan siffofi guda biyu suna kore kamalar tsayuwar Allah Maɗaukakin sarki. Yau Allah tsayayye ne, ƙayyumun ne, tsayayye ne, yana tsaye da kansa, sa'annan kuma dukkanin halittu sun tsayu ne da shi. Kaga wanda ya tsayu wajen wanda ya tsayu da kansa kuma halittu gaba ɗaya suka tsayu da shi da kuma suke gudana da tsayuwarsa, to kaga duk lokacin da aka samu bacci ko gyangyaɗi, to za a iya samun halal, za a iya samun ɓaraka da matsala a cikin tsayuwar halitta ɗin da gudanarwar halitta ɗin. Saboda cikar tsayuwar Allah Maɗaukakin sarki yasa Allah Maɗaukakin sarki baya bacci kuma baya gyangyaɗi, baya ɗaukansa. Shine sai ya ce wa huwa tanzihu lillahi an yattasifa bi aibin aw naqsin munaqibin li kamali awsafi. Wannan kashi na farkon shine at-tanzihu lillahi, shine tsarkake Allah Maɗaukakin sarki an yattasifa bi aibi, a tsarkake shi daga tunanin siffanta shi da wani aibi, au naqasin ko kuma wata tawaya, wata naƙasa wacce take munaqibin li kamali awsafihi, wacce take mai warware cikar siffofinsa. Wanda duk wata sifa ta aibi ko duk wata sifa ta tawaya ta naƙasa, to dole ne a kore ta ga Allah Maɗaukakin sarki, domin kishiya ce ta kamalar Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka ga muka yi magana akan sifarsa ta rayuwa da sifarsa ta tsayuwa. To sifar mutuwa da sifar bacci da sifar gyangyaɗi duka waɗannan sun kishiyanci kamalar rayuwarsa da tsayuwarsa. Haka sifar iya gazawa wa ta'ab da gajiya da kuma al'uzub, wani abu ya gagare shi. To irin waɗannan siffofin su ma dukansu sun kishiyoyi ne ga kamalar Allah Maɗaukakin sarki a cikin siffarsa ta ƙudura. Allah mai ya siffanta da siffar ƙudura, mai iko ne akan komai, babu wani abu da yake gagaran Allah Maɗaukakin sarki. Babu wani abu wanda zai gajiyar da Allah Maɗaukakin sarki saboda cikan wato ikonsa da cikan iliminsa da kuma cikan buwayarsa. Allah Maɗaukakin sarki shi azizun ne, aziz ne, mabuwayi ne, saboda haka Babu wani abu wanda zai gagare shi ko ya gajiyar da shi. Shine ya ce fa huwa mawsufun bi kulli sifati kamali. Allah madaukakin sarki mawsufun, ya siffanta, bi kulli sifati kamalin, da kowace sifa ta kamala, munazzahun an diddiha wa an naqsiha, kuma ya tsarkaka daga kishiyar siffarsa ta kamala, wa an naqsiha, da kuma tawayarta. Mana Allah madaukakin sarki ya siffanta da siffa ta kamala. Siffofinsa gaba ɗaya siffofin kamala ne. Ya siffanta da siffar rayuwa, ya siffanta da siffar iko, ya siffanta da siffar ilimi, ya siffanta da siffar buwaya, ya siffanta dukkan siffofi da ya siffanta da su. To ya tsarkaka da kishiyoyinsu. Tunda ya siffanta da siffar rayuwa, cikakkiyar rayuwa, to ya tsarkaka daga siffar mutuwa. Ya siffanta da siffar ƙayyumiyya, shi tsayayye ne, wato tsayayye ne da kansa wanda ya tsayar da halitta. To Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga kishiyar wannan sifa, wato sifar bacci da gyangyaɗi. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya siffanta da sifar iko, kuma cikakkiyar sifa ta iko ya siffanta da ita. Saboda haka duk wata sifa da take kishiyar iko ne, to Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga gare ta. Saboda haka ya tsarkaka daga gajiyawa da gazawa da kasancewar akwai wani abu da zai gagare shi. Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga kishiyoyin waɗannan siffofi nasa na kamala, wato sifar iko da sifar ilimi da sifar buwaya da sauransu. Sa'an nan kuma Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga tawayarsu. Allah ya tsarkaka daga tawayar siffofinsa. Ma'ana Allah yana da ilimi, amma ilimin nasa nan cikakken ilimi ne, ya tsarkaka daga tauyayyen ilimi. Allah madaukakin sarki ya siffanta da ƙudura, iko, ikon nasa nan cikakken iko ne, don haka ya tsarkaka daga tauyayyen iko. Allah madaukakin sarki ya siffanta da ilimi, cikakken ilimi, don haka ya tsarkaka daga tauyayyen ilimi, wato duk wani ilimi wanda akwai naƙasa a cikinsa, ko iko wanda akwai naƙasa da tawaya a cikinsa, ko rayuwa wacce akwai tawaya da naƙasa a cikinta, to Allah ya tsarkaka daga wannan wato siffofi waɗanda suke akwai tawaya a cikinsu. Don haka wajibi ne mu kore su ga Allah madaukakin sarki, mu siffanta Allah da kamalar waɗannan siffofi. Shi yasa ya ce fa huwa mawsufun bi kamalil hayati. Allah madaukakin sarki ya siffanta da cikakkiyar rayuwa. Allah rayayye ne wanda ya siffanta da cikakkiyar rayuwa. Saboda cikar rayuwarsa ne ma yasa Allah madaukakin sarki baya mutuwa ko basar da cikan wato ikonsa, to Allah ya tsarkaka daga wannan sifa. Kamar me? Sai ya ce minal mauti, na mutuwa, wal ihya'i, da kuma gajiyawa ko gazawa. To da sai ya zamo Allah madaukakin sarki kudurarsa, ikonsa da ba zai zamo cikakke ba, zai zamo tauyayye ne. Alhali Allah madaukakin sarki ya siffanta ne da cikakkiyar kudura, cikakken iko. Allah mai cikakken iko ne akan kowa da komai, babu wani wanda yake fita daga cikin ikon Allah madaukakin sarki. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, mana malam zai ambata mana dalilai da suke tabbatar da waɗannan ma'anoni da ya ambata, wato shine Allah madaukakin sarki. Kun ga a nan sai Allah madaukakin sarki ya kira kansa da sunan Alhayyu, rayayye. Wannan suna a cikinsa akwai sifa. Wace sifa? Ita ce sifar alhayatu, sifar rayuwa.
Wannan rayuwa rayuwa ce wacce take cikakkiya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta da cewa la allazi la yamutu, rayayye ne wanda la yamutu, ba zai mutu ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki rayayye ne, ya siffanta da siffar rayuwa wacce babu tawaya a cikinta. Don da a ce akwai mutuwa a cikinta, to da zai zamo ya siffanta kenan da naƙasa. Subhanallah, Allah kuma ya tsarkaka daga naƙasa da tawaya da aibi, ya siffanta da kamala. Duk wata sifa da Allah madaukakin sarki ya siffanta da ita, ya siffanta da sifa ce wacce take cikakkiya a wannan sifa. Kun ga kenan a nan, ashe ana siffanta Allah madaukakin sarki da cewa shi rayayye ne. Ana siffanta da cewa shi rayayye ne. Amma kuma hakan bai sa an kamanta Allah madaukakin sarki da halitta ba. Saboda me? Saboda akwai bambanci tsakanin rayuwar Allah madaukakin sarki da rayuwar halitta. Akwai bambanci. Rayuwar Allah madaukakin sarki cikakkiyar rayuwa ce. Shi yasa ma shi rayayye ne wanda allazi la yamutu, wanda ba zai mutu ba. Amma sauran rayayyu kuma fa, halittu, su kam duk suna mutuwa. Eh, duk suna mutuwa. Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Kowace rai. Kun ga rayayye shine wanda yake da rai. Wato dukkan wata rai rayayya to sai ta ɗanɗana mutuwa. Kun ga kenan ashe dukkan wani rayayye wanda ba Allah ba, to rayayye ne wanda rayuwar tasa ba cikakkiya ba ce, tauyayya ce, na ƙasashiya ce, don za ta mai ita ko wannan rai ɗin za ta ɗanɗana mutuwa. Wannan shine yake nuni zuwa ga cewa ashe rayuwar halitta ba cikakkiya ba ce. Don haka idan an ce Allah rayayye ne, mutum ma rayayye ne, to baya lazimta a ce an kamanta Allah da mutum, saboda rayuwar da ake siffanta Allah da ita cikakkiyar rayuwa ce, babu mutuwa a tare da ita, babu bacci a cikinta, babu gyangyaɗi a cikinta. Amma rayuwar sauran halitta kuma fa rayuwa ce wacce take tauyayya na ƙasashiya, shi yasa ake bacci, ake gyangyaɗi, wata rana kuma a mutu a bar duniyan gaba ɗaya. Haka wata ayar Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa gazawa da gajiya. Allah ya ce walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Allah madaukakin sarki ke cewa haƙiƙa mun halicci as-samawati wal ard, sammai da ƙasa, wama bainahuma da abin da ke tsakaninsu, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida, wama massana min lughub, alhali babu abin da ya shafe mu na gajiya, babu wata gajiya da ta same mu. A baya za a iya tuna can karatunmu mun karanta wannan ayar a cikin karatun littafin Fa'idatun Jalila. Mun ambaci cewa mun ga cewa wannan aya ta sauka ne don raddi ma Yahudawa waɗanda suka siffanta Allah Maɗaukakin sarki da gajiya, suka naƙasa Allah Maɗaukakin sarki, suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi halitta cikin kwanaki shida, ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Amma ranar Asabar bai halicci komai ba. To kuma damar ranar Asabar ita ce ranar da Yahudawa suke girmamawa. To sai suka ce Allah ya huta a wannan ranar bai yi halitta ba saboda girman wannan rana ta Asabar. Shi yasa suke girmama wannan ranar. Sai Allah madaukakin sarki musu raddi Yake kore ma kansa abin da suka siffanta Allah da shi na wato na lazimin abin da suka faɗa. Su cewa suka yi Allah ya huta a ranar Asabar. In ka ce Allah ya huta, ma'ana kenan ya gaji. Yawa, lazimin hutu shine gajiya. Yawa, in ka ce wane yana hutawa, to ya gaji ne, sa'annan yanzu sai ya buƙaci ya huta. Su abin da suka faɗa shine Allah ya huta, ya yi halitta cikin kwanaki 6, sai ya gaji, sai ya huta a ranar Asabar. Sai Allah ya musu raddi a cikin wannan aya, sai Allah ya kore ma kansa gajiya. Allah ya ce wa ma massana min lughub. Saboda haka wannan aya tana kore ma Allah madaukakin sarki wannan wato sifa ta tawaya, don saboda ta ƙunshi siffanta Allah madaukakin sarki da aibi. Sun aibanta Allah madaukakin sarki, sun siffanta Allah da sifa ta tawaya, ko kuma alal aƙalli sun tauye, ko sun zai zama sun tauye ƙudurar Allah, ikon Allah, zai zama ikon Allah ba cikakken iko ba ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya kore wannan sifa ta gazawa daga gare shi. Akwai wata ka'ida da muka karanta a baya cewa dukkan wata sifa da Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa, to Allah madaukakin sarki ba ya kore ta ne li zatiha ba saboda kankanta, a'a, ya kore ta ne li kamali diddiha, saboda cikan kishiyarta. A cikin wannan aya Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa lughub. Me lughub? Shine gajiya, gajiyawa. Allah ya kore wannan gajiyawar ne saboda cikan kishiyarta. Menene kishiyar sifar gajiya? Shine iko. Kishiyarta, kishiyan gajiya shine cikan iko. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa wannan sifa ta lughub ne li kamali qudratihi, saboda cikan ikonsa. Saboda cikan ikon Allah madaukakin sarki, shi yasa kwata-kwata wato ba shi da sifa ta gajiya. Shi yasa ya kore ma kansa sifar gajiya. Yace wa munazzahun aidan amma yudaddu al-hayata wal qayyumiyya min an-nawmi wan nu'asi wa huwa sina. Yace kuma du Allah madaukakin sarki munazzahun, tsarkakakke ne, amma yudaddul hayata, tsarkakakke ne daga dukkan abin da zai kishiyanci rayuwa. Duk abin da yake kishiya ce ta cikar rayuwa, to Allah ya tsarkaka daga wannan abu ko daga wannan sifa wacce take kishiyar cikakkiyar rayuwa ce. Wal qayyumiyya, da tsayuwa. Waɗanne siffofi ne waɗanda suke kishiyoyi ne ga alhayat da alƙayyumiyya? Su ne annawmu wan nu'as wa huwa sina. Wato su ne sifar bacci da gyangyaɗi. Annu'as shine gyangyaɗi, kuma shine as-sina, duk da gyangyaɗi. Yawa, wanda ya zo cikin Alƙur'ani wanda Allah ya kore ma kansa shine sina. Yawa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah madaukakin sarki yake cewa Allahu, Allah madaukakin sarki, la ilaha illa huwa, babu wani abin bauta bisa cancanta sai shi, alhayyu, rayayye, alqayyumu, tsayayye. Alqayyumu shine alqa'imu bi nafsihi almuqimu li ghairihi, shine wanda yake tsaye da kansa kuma shi yake tsayar da waninsa. Dukkan halitta dukansu suna tsaye ne da Allah madaukakin sarki. Ma'ana da a ce babu Allah, to da babu komai a cikin halitta.
Samuwar halitta da tsayuwarsu da gudanansu da rayuwarsu duka su suke tabbatar da cewa lallai akwai Allah tsayayye wanda suka tsayu da tsayuwarsa. To, a cikin wannan aya sai Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa ko ya farko ya tabbatar ma kansa siffofi guda biyu a cikin sunayensa guda biyu. Sunansa Alhayyu, ya tabbatar da alhayatu, sifar rayuwa. Ya tabbatar ma kansa ko ya kira kansa da sunan Alqayyum, tsayayye. A ciki wannan suna ya tabbatar da sifar alƙayyumiyya, wato tsayuwa. To sai kuma ya kore kishiyoyinsu, shine ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sina, gyangyaɗi baya ɗaukansa, wala nawm, balle bacci. Don haka da sina da annawm, gyangyaɗi da bacci, gaba ɗaya Allah ya kore su gare shi, saboda suna nuni zuwa ga tawayar rayuwarsa, suna nuni zuwa ga tawayar tsayuwarsa. Saboda Allah madaukakin sarki ya siffanta da cikakkiyar rayuwa, ya siffanta da cikakkiyar tsayuwa, saboda haka ne ma gyangyaɗi baya ɗaukarsa balle bacci. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allaha la yanamu, lallai Allah madaukakin sarki baya barci, wala yanbaghi lahu an yanama, kuma bai kamata ga Allah madaukakin sarki yayi bacci ba. Saboda me? Saboda cikan rayuwarsa da cikan tsayuwarsa. Saboda cikan rayuwarsa da cikan tsayuwarsa. Ko ka'idan da muka faɗa cewa duk inda aka kore ma Allah wata sifa, Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa ne saboda cikan kishiyar wannan sifa. Don haka sai mu ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun li kamali hayatihi wa qayyumiyyatihi. Allah madaukakin sarki gengedi baya ɗaukan sa balle bacci, saboda cikan rayuwarsa da cikan wato tsayuwarsa. Haka nan ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam. Allah baya bacci kuma bai kamata gare shi bacci ba. Sai a ce li kamali hayatihi wa qayyumiyyatihi, saboda cikan rayuwarsa ne da cikan tsayuwansa, shi yasa ya zama wato baya bacci, kuma bai kamata ma yayi bacci ba saboda kamalarsa, kamalar Allah madaukakin sarki. Yace wa kadhalika huwa mawsufun bil ilmi al muhit bi kulli shay'in. Kuma Allah madaukakin sarki hakan nan shi ɗin nan mawsufun bil ilmi, wato ya siffanta da ilimi, al muhit bi kulli shay'in, ilimin da ya kewaye dukkan komai. Mana Allah madaukakin sarki mai ilimi ne, iliminsa ya kewaye komai da kowa, kowa da komai Allah madaukakin sarki iliminsa ya kewaye shi. Ya'lamu ma fis samawati wal ardi, ya san dukkanin abin da yake cikin sama da abin da ke cikin ƙasa. Dukkan abin da ke cikin sama na azzawat, na zati, wal a'rab da alma'ani da dukkan komai, abu ne wanda yake gangan jiki ne, ko kuma abu ne na ma'ana, ko abu ne na aiki wanda yake ma'ana ne ba za a iya ganinsa ba. Ko in an ce misali wane yana tafiya, ai kun ga ma'ana ne, ba za a ga tafiyan shi kaɗansa ba, a'a sai dai hali ne a ga mutum yana motsawa yana tafiya. To dukkan komai, duk abin da yake faruwa a cikin sama da ƙasa, duk Allah madaukakin sarki iliminsa ya kewaye wannan abu. Ma'ana Allah ya san komai ta yadda babu wani abu da yake fita daga cikin ilimin Allah madaukakin sarki. Ko kamar yadda idan ka zo ka zana da'ira, cycle, ka zana zagaye, to in duk abin da ka sa A cikin wannan zagayen, ai kun ga in an tayi za a ce bai fita daga wannan zagayen ba. To haka ilimin Allah yake, ya kewaye kowa da komai. Ma'ana babu wani abu da yake fita daga cikin ilimin Allah madaukakin sarki. Babu abin da zai faru, ko babu abin da ya kasance, ko babu wani abu da yake na halitta ne ko na aiki ne ko na komai, babu wani abu da yake fita daga cikin ilimin Allah madaukakin sarki. Yace wa ya'lamu ma yusirru al-ibadu, wa ya'lamu ma yusirru al-ibadu wa ma yu'linuna. Sa'annan kuma Allah madaukakin sarki yana sane da abin da bayi suke sirrantawa, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa. Bayi suna yin abu a asirce, shin tsakanin mutum da mutum ne su yi wani abu a ɓoye cikin sirru, ko kuma a mutum ne shi kaɗai ya yi sirri tsakaninsa da kansa. To duk Allah madaukakin sarki ya san da shi da abin da bayi suke bayyanawa. To kun ga a nan bayani ne na cewa Allah madaukakin sarki ya siffanta da cikakken ilimi, ta yadda babu wani abu da yake fita daga cikin ilimin Allah madaukakin sarki, babu abin da yake kasancewa ba tare da sanin Allah madaukakin sarki. To saboda haka Allah munazzahun amma yunafi zalika. Allah ya tsarkaka daga dukkan abin da yake kore cikin iliminsa, dukkan abin da yake kore kamalar ilimin Allah. To Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga wannan abu. Don haka Allah ya tsarkaka daga jahilci, ya tsarkaka a ce akwai wani abu da yake fita daga cikin iliminsa, ko wani abu na gafala, ko wani abu da makamantansu. In ka ɗauki bawa, bawa saboda iliminsa tauyayye ne, ilimin bawa tauyayye ne, zai jahilci abubuwa masu yawa. Kai la'alla ma in ka auna da abubuwan halitta gaba ɗaya, la'alla abin da tabbas haka ne, abin da bawa ya jahilta ya fi yawa. Ko Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Ilimin da aka baku dan kaɗan ne, don haka abin da kuka jahilta shi ya fi yawa, ɗinkin baninkin abin da kuka sani ne. To bawa jahili ne, ya jahilci abubuwa masu yawa. Ko shi yasa ma Allah yake siffanta innahu mutum da jahilci, innahu kana zaluman jahulan, mutum mai yawan jahilci. To haka bawa saboda na ƙasa da ke cikin iliminsa yakan gafala, mutum ya gafala ya manta ya yi wani abu cikin gafala ko mantuwa ko cikin kuskure, ya yi abu ba da saninsa ba. To duka waɗannan abubuwa da muka ambata, jahilci, gafala, mantuwa, da kuma rashin sani da kuskure, to duka irin waɗannan siffofi Allah madaukakin sarki munazzahun, ya tsarkaka amma yunafi zalika, daga dukkan abin da yake kore cikan ilimi. Saboda gafala yana kore cikan ilimi, jahilci yana kore cikan ilimi, mantuwa yana kore cikan ilimi, rashin sani da kuskure duk suna kore cikan ilimi. Allah kuma ya siffanta ne da cikakken ilimi, ta yadda babu wani abu da yake ɓuya ga Allah madaukakin sarki, babu wani abu da yake fita daga cikin ilimin Allah madaukakin sarki. Saboda haka Allah ya tsarkaka daga dukkan abin da yake kore kamalar iliminsa, na jahilci ne ko gafala ko mantuwa ko duka irin waɗannan abubuwa. Shi yasa ya ce fala ya'zubu wala yaghibu an ilmihi wa basarihi wa sam'ihi shay'un fis samawati wal ardi. Shi yasa babu wani abu da yake gagaran Allah, wala ko kuma ya ɓuya ga Allah madaukakin sarki an ilmihi, ya ɓuya daga iliminsa. Babu abin da yake fita daga ilimin Allah, ya fita daga ilimin Allah ko ya ɓuya ga ilimin Allah, wa basarihi da ganinsa, wa sam'ihi da jinsa, fis samawati wal ardi, a cikin sammai da ƙasa.
Mana babu wani abu da zai fita daga cikin wato abin da in ka haɗa za ka kira shi da idiraki, sani, riskan abubuwa da sanin abubuwa. Saboda da ilimi da gani da ji duka da su ake sanin abubuwa, ake idrakin su, ake riskan su. Shi yasa in sun zo ta'arifin wato albasar, gani, shine sai a ce huwa idrakul mubsarati, shine riskan abubuwan da za a iya ganin su. Shi kuma ji shine as-sam'u kenan, shine idrakul masmu'ati, shine riskan abubuwan da za a iya ji. To Allah madaukakin sarki ya siffanta da ilimi, ya siffanta da gani da ji. To babu wani abu da yake fita daga ilimin Allah da ganinsa da jinsa. To wannan shine ma'anar cewa ilimin Allah madaukakin sarki muhitun ne bi kulli shay, ya kewaye komai. Babu wani abu face Allah yana ganinsa, yana jinsa, yana sane da shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis samai. Lallai Allah madaukakin sarki la yakhfa alaihi shay'un, babu wani abu da yake ɓuya gare shi, fil ardi wala fis sama'i, a cikin ƙasa da kuma cikin sama. Babu wani abu da yake ɓuya ma Allah madaukakin sarki a cikin sama ko cikin ƙasa. Saboda ne likamali ilmihi wa ihatatihi, saboda cikan ilimin Allah madaukakin sarki da cikan wato yadda cikar sifarsa ta ihata, kewaye komai da komai. Allah ya kewaye komai da iliminsa da ganinsa da jinsa. Yana ganin komai, yana jin komai, yana sane da komai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, alimul ghaib, Allah masanin gaibi ne. Alimul ghaib, masanin gaibi. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi. La ya'zubu anhu mithqalu dharra, wato abu wanda yake kwatankwacin ƙwayan zarra, la ya'zubu anhu, baya gagaran Allah ya fita daga ihaɗar Allah Maɗaukakin sarki. Fis samawati wala fil ardi, a cikin sammai ne ko cikin ƙasa. Wala asgharu min zalika, kai ko da ma ƙasa da ƙwayan zarra ne wannan abun, to ba zai fita daga ihaɗar Allah Maɗaukakin sarki ba. Mana ba zai fita daga ilimin Allah da jinsa da ganinsa ba. Wala akbaru, balle kuma fiye da ƙwayan zarra. Yawa, idan ya zamo kwatankwacin ƙwayan zarra, kai har ma ƙasa da ƙwayan zarra, bai gagari Allah ya fita daga cikin iliminsa da ihaɗarsa ba, to ina kuma abin da ya fi ƙwayan zarra. To ma'ana, kaga wannan aya ce da take bayani akan ihaɗar Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya kewaye dukkan komai wajen iliminsa ga abun, wato ga dukkan komai. Allah ya iliminsa ya mamaye dukkan komai, sa'annan kuma iliminsa bai jinsa ya mamaye dukkan komai, sa'annan ganinsa ya mamaye dukkan komai. Babu wani abu da yake ɓuya ga Allah Maɗaukakin sarki, babu abin da yake wato tagayyubi gare shi, wato babu wani abu wanda yake giyabi ga Allah Maɗaukakin sarki. Wato abin da za a ce ya kubuce ma Allah ko ya kuye ma Allah Maɗaukakin sarki, babu shi. Don haka idan mun duba waɗannan ayoyi, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya kore ma kansa, ya kore ma kansa an yakhfa alaihi shay'un, inda Allah ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un.
Anan Allah ya kore ma kansa. To a nan sai mu ce in an ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i, babu wani abu da yake buya gare shi, sai mu ce li kamali ilmihi, saboda cikin iliminsa ne, wa basarihi, da ganinsa, wa sam'ihi, da jinsa. Haka inda Allah madaukakin sarki ya ce alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin, a nan ma Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa ne cewa babu wani abu da yake fita daga ihaɗansa, wani abu ya fita ya gagare shi, ya fita daga wato ihaɗarsa. Nan ma Allah ya kore ma kansa wato wannan sifa ta uzubu shay'i anhu, wato wannan sifa Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa ne. Saboda ni sai mu ce likamali ilmihi, saboda cikan iliminsa ne, wa ihatatihi bi makhluqatihi, saboda cikan iliminsa ne da kuma yadda ya ihata, ya kewaye dukkan komai da komai, ilman wa sam'an wa basara, wato ya kewaye kowa da komai wajen ilimi da ji da gani, babu wani abu da yake ɓuya gare shi ko yake wato yake masa wahala, wahalan gani ko gani ko sani ko ji. Saboda haka in mun duba waɗannan siffofi da Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa, ya kore ma kansa sifar mutuwa, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, Allah ya kore ma kansa sifar mutuwa. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa sifar lughu, ya ce wa ma massana bil lughub. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa sifar an-nawm was-sina, ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ya kore ma kansa waɗannan siffofi. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa wato an yakhfa alaihi shay, wato a ce wani abu ya ɓuya gare shi, inda ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay. Sa'annan kuma ya kore ma kansa sifar al'uzub, uzubu shay'i anhu, inda ya ce la ya'zubu anhu. Fi guda shida da Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa, dukkan su siffofi ne na aibi, siffofi ne na ƙasa waɗanda suke kore kamalar kishiyoyinsu ga Allah madaukakin sarki. Wato Allah kore ma kansa mutuwa saboda mutuwa yana kore kamalar rayuwarsa. Haka ya kore ma kansa wato bacci da gyangyaɗi saboda suna kore wato kamalar tsayuwarsa da rayuwarsa da sauran siffofin da muka ambata. Saboda haka tunda Allah madaukakin sarki ya kore ma kansa, ya daga cikin tauhidi mu ma mu kore su ga Allah madaukakin sarki. Yawa siffofi ne waɗanda suke na naƙasa da aibi, Allah ya kore su ma kansa. Don haka mu ma wajibi ne mu kore su ga Allah madaukakin sarki. Idan mun kore su ga Allah madaukakin sarki zai zama mun yi tauhidi, kuma wannan nau'i ne daga cikin nau'o'in tauhidin da annabawa suka zo da shi daga wajen Allah madaukakin sarki. Saboda haka a nan ya kamata mu takaita saboda lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa ya amfanar da mu da shi. Abin da muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yi mana afuwa ya ba mu ilimi a kansa.